Yanda ake gane coin lokacin siyansa yayi ko kuma lokacin da zai karye. Wannan zan yi magana akan dama na gaya mana akwai type guda biyu na analysis: akwai technical analysis, akwai fundamental analysis. To yau zan nuna mana hanya mafi sauƙi wacce kowa yake amfani da ita, wanda duk wanda ka san yana harka wannan harka ta cryptocurrency, to yana amfani da wannan hanyar ya shiga kasuwa domin ya sai coin, ko da ko coin ɗin nan shit coin ne. Za ka iya yin amfani da wannan strategy ka siya ɗan lokaci kankani ka siyar. To zan yi amfani da wata aba da ake kira indicator, wato Bollinger Band, insha Allahu. Yanzu za mu shiga kai tsaye cikin application ɗinmu na Binance, duk da za mu zo mu bayani akan wasu indicators ɗin kala-kala. Gashi nan yana buɗewa. To alhamdulillah, abinda kawai za mu fara yi tunda mun shigo cikin application ɗinmu, za mu je mu duba, za mu zo mu duba a cikin nan gurin wani kuɗi ne ya fi karyewa. Misali a nan gurin, gashi nan muna gani a wannan links ɗin, za ka iya shiga losers ka duba ka ga wanne ne ya fi yin ƙasa. Wannan shi ba ruwansa da wai ko project mai kyau ne, mara kyau ne, tunda dai ai ba daɗewa za ka yi a cikin kasuwa ba, za ka ɗan shiga ne ka ɗan samu abin da za ka samu ka fitar da kuɗinka. To gashi nan, mu ɗauka cewa wannan kuɗin ya karye sosai, wannan Rose ɗin, Rose BUSD. Gashi nan, bari mu ɗauki Rose wannan, gashi ɗauka cewa ya karye. To kawai abin da za mu yi yanzu, za mu zo kansa mu danna, za mu zo kansa mu danna. To gashi nan kamar yadda kuke gani, amma dai bai ma karye ba gaskiya, saboda ya riga ya tashi. Bari mu canja wannan kuɗin wani kuɗi. Wannan bari mu shiga Algo ɗin nan. Eh to ga dai shi wannan za mu iya amfani da shi yanzu, tunda na ga kamar yana wannan. To wannan layukan da kuke gani, ga layi guda uku nan, ɗaya a sama, ɗaya a ƙasa, ɗaya a wannan. To wannan indicator ce, muna kiranta indicator. Me ake nufi da indicator? Idan aka ce indicator, wani abu ne wanda yake nuna maka alama cewa eh, lokacin da ya kamata ka yi abu kaza. Wannan shine indicator. Abin da yake nuna maka cewa kai taking action akan kaza, shi ake kira indicator. Wannan na tsakiyan da kuke gani, akwai abin da muke kira moving average. Moving average number 20, wannan ita ce 20. To yaya za ka yi amfani da wannan indicator ka ci ribar kasuwa, sannan ka siya don ka samu riba? Misali, abin da za ka yi, in kuka kula yanzu wannan yana kan one day ne, time frame ɗina yana kan one day lokaci. To ba haka bane, tunda kai scalping za ka yi, akwai shiga kawai za ka yi ka ɗan samu abin da za ka samu ka fita daga kasuwa. To kamar yadda shi 15 minute, kakka wuce 15 minute ko kuma 1 hour, kakka wuce 15 minute ko 1 hour, ko kuma ga ragowar wannan ɗin idan kana so. To idan kuma misali ka zo a computer, a wayar taka, baka ga inda indicator take ba, to sai ka zo ka danna nan gurin. In kana so ka fito da ita, ka danna nan gurin. In ka danna, insha Allahu za ka gani. Sai ka zo ka zaɓi indicators, gashi nan. Bayan ka zaɓi indicators, ka danna haka, ka danna haka, zai kawo ka nan gurin. Ga su nan kala kala. To kowacce ga ta nan, kowacce. To yanzu misali, yawwa, to ga wacce muke amfani da ita nan. Wannan muke amfani da ita, ita ce. Kuma kana da dama za ka iya canja setting ta, za ka iya daddannawa ka canja setting ɗin da take da shi. Gashi nan, ka canja kala, kai komai, ka wasu abubuwa, ko kai resetting in ka ga nambobin sun canja. To akwai configuration ɗin da ake mata. To amma wannan zan koya mana configuration ɗin amfani da ita ne akan na kasuwa. Akwai setting da in ka sa mishi shi, wannan is too advanced, gaskiya ba zan nuna shi a nan ba saboda yana ɗaukar lokaci, amma yana da matuƙar ƙarfi sosai da sosai. To wannan dai ina nuna mana basics ne. Gashi nan, wannan ta tsakiyar ga off ɗinta, ga MB, ga DN. To gashi nan dai za ka gani ga value ɗinsu nan, akwai 21, amma wannan 2 da su. Gashi nan ta tsakiya, ta sama yellow, ta ƙasa da gashi, duk za ka iya saka wasu abubuwa. To yanzu abin da zan yi, misali, bari in canja wannan mai da ita, ko kuma bari in bari dai tunda na ce ba zan yi wannan ba. To wannan dai ita ce wacce muke amfani da ita. Misali, gashi nan mun dawo. To Yaya za ka gane lokacin siyan coin ɗin nan yayi? Mu sani cewa na ce mana time frame ɗinmu ya kasance yana kan 15 minutes ko 5 minutes ma idan kana so ka yi wannan. To, bari in ɗan koma baya in mana bayani abin da ya faru a kasuwa. Na farko, za ka iya zuwa ka danna 1 hour ɗinka misali, sai ka duba ka ga me kasuwa take yi. Za mu duba daga nan gurin, daga nan gurin, misali daga nan gurin zuwa nan. In muka kula, ai kasuwar ai tana tashi ne. That is bullish market kenan. Shi muke kira uptrend. Kasuwar tana tashi saboda tun daga nan ta taho a siya, a siyar, a siya, a siyar, a siyar, a siyar, a siyar, a siya. Da abin da ta dinga yi kenan. To, ta yaya kai za ka yi amfani da wannan ka shiga cikin kasuwa? Abin da kawai za ka yi mafi sauƙi wanda ba za ka ɓata kanka lokaci ba shine za ka dinga kula da wannan layin na tsakiya lokacin da kasuwa ta fara wannan abun. Me yasa? To, in ka kula da wannan layi na tsakiya, sai ka zo duk lokacin da kasuwa ta sauko ta taɓa wannan layin, sai ka siya kawai. Duk lokacin da ta zo ta taɓa wannan layin na sama, sai ka siyar. In ta ƙara, sai ka ƙara jira. Dama kana kallon wayarka, sai ka ƙara jira. Da ta ƙara taɓa wannan layin na ƙasa, sai ka siya. Da ta ƙara zuwa ta taɓa wannan na sama, sai ka siyar. To, wannan shine hanya mafi sauƙi da ake samun kuɗi a wannan harka ta kasuwa. Amma tana wuce nan gurin, to fa ka fita daga kasuwa. An gane ai? To, wannan shine bayani a taƙaice insha Allahu, saboda na ce bidiyon ba zai yi tsayi ba. Akwai bidiyo kala kala waɗanda insha Allahu za mu ci gaba da bayanai a kansu don mutane kuma su dinga amfana daga ƙarshe. Sunana dai Auwal Ali Umar, kamar yadda na gaya muku cewa ni ne mamallakin wannan tasha tamu Koyi Crypto. Na fatan za ku yi liking, za ku yi sharing, sannan kuma za ku ajiye comment da abin da baka gane ba don mutane su amfana. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allahu. Zan kuma nuna mana yanda ake amfani a yi taking advantage na pump. In dai pump and dump kake amfani da shi, zan nuna mana me da me da me ake kula, me da me da me za ka kula da shi kafin ka fita daga kasuwa, kafin a yi dumping coin insha Allahu. Wannan strategy ne mai kyau wanda kowa zai iya amfani da shi ka samu na abinci na cikin ɗan lokaci ƙanƙani. Da ka sa wannan indicator taka, kana saka ta, to ka dinga kula da. Idan kuma misali, yauwa, na manta ban gaya mana wani abu ba. Idan ka zo nan gurin layi na ƙarshe, shi ma in ka shigo, ka shiga kasuwa, kaga ta ɓula nan gurin, to ka riƙe position ɗin ka, kai holding, kar ka fita har sai ta taɓa wannan layin. To, a nan sai ka fita. An gane ai? Idan kuma ta taɓa ɗin za ka ƙi ƙin fita har sai ta ɗan yi waje wannan. To, shi kenan, shine dai abin da na manta ban gaya mana ba. Sannan a bidiyo na biyu insha Allahu zan ƙara faɗaɗa bayanin har kowa ya fahimta, ya gane ina aka dosa insha Allahu. Saboda yanzu dai na nuna mana yanda ake saka indicator. Idan ba wannan ba ce, misali zaka zo nan gurin, sai ka zaɓi indicators, ka danna, misali ka danna ga indicators, ka zo nan ga indicators. Bayan ka zaɓi indicators, sai ka danna. Misali ina so in canja in koma KDG, gashi nan, sai in ce confirm. Wannan KDG ɗin ita na zaɓa, sai in ce confirm. To, idan na koma can, zan ga ita ce ta yi apply. Okay, ba ita ta hau ba. Ta nan KDG, KDG, in danna ta, in ce confirm KDG. Ba ta hau ba dai tukunna, amma sai na canja da ya kamata a ce ta shiga. Yauwa, ta shiga, ta ba nuna take ba. So still kuma again akwai wata ma, duk ɗaya bayan ɗaya insha Allahu zan ɗauka ne bayani akan ta. Ga MA, moving average, in saka ita ma mu shiga duk mai kasuwa.
Kowacce za ka iya zaɓa ka saka in Allah ya yarda. Gashi nan muna gani. To, a bidiyo na gaba insha Allah za mu ɗauki wata indicator ita ma mu yi bayani a kanta sannan, amma sai an fara gane wannan. Yanzu kamar yadda kuke gani, ni ba zan iya siyan coin ɗin nan ba har sai ya dawo ya taɓa nan gurin insha Allah. Assalamu alaikum.